Yanzu waɗannan abubuwan da Turawa suka gano fa, kawai transformation ne na waɗannan scientific methods ɗin. Misali, yanzu idan ɓarayi suka shigo gidanka, sai ka je, amma waɗannan abubuwan fa a ƙasashenmu they no dey work. Ina fata an gane. Za ka je 'yan sanda sai su ce, da ina da ina kake ganin ɓarayin suka taɓa? Sai a ce ya shafa kan talbijin ɗin nan, shikenan. Sai a kawo wani device, wata 'yan na'ura, sai a haska mata daidai inda ake zaton ya taɓa. Shikenan, sai a je a sa a kan computer network na ƙasar gaba ɗaya. Idan har ya taɓa yin passport ko national ID card ko wani abu da aka taɓa dangwala yatsan shi, kawai sai ta fitar, sai a ce wane ne. Sannan idan GPRS na ƙasar yana aiki, yana tare da wata na'ura wadda take da GPRS, in aka kunna aka sa mata wasu bayanai, sai ta nuna strategically yanzu yana daidai wuri kaza. Amma wannan ba zai yi ba sai an daina sace kuɗin ƙasar ku. Kullun shekara ana fitar da budget na duk yin waɗannan abubuwan, domin this is part of the globalization. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da zai sa ƙasar ku ta zama ɗaya daga cikin ƙasashen duniya na yau. Shi yasa a Saudi Arabia da ɓarawo ya yi sata, wani lokacin kawai zaka ji an ce maka zauna. Kafin 'yan mintuna kawai zaka ji an ce an kamo shi, shikenan. Duk inda ya tafi kawai yanzu nan za su yi sanarwa, shikenan, sai a sa gate. Da an zo kawai an duba, shikenan. Kai wani lokacin yanzu fasaha ta kai fa, ɓarawon da kuka haɗa ido da shi, akwai na'urar da za a sa kai ka je ka kalli na'urar. In ka kalli na'urar, sai na'urar ta retrieving, sai ta kwaso duk wani wanda ka taɓa gani a duniya. Sai a ce maka duba waye, sai a ta nuna maka hotunan waye waye, saboda a cikin idanka akwai memory na duk abin da ka taɓa gani har ka mutu. Duk wannan fasaha akwai ta, amma ba sa aiki a Najeriya, ba sa aiki. Duk wannan hayaniya da za a ce custom wane ne, sai a ce dangwala nan dan duk ƙaryar banza ne. Sai ka duba ba wuta ma tukuna. Sannan ina network din? Suna da network ne? We don't have a greater network a ƙasar. Babu wata network, babu wata haɗakar na'urorin fasaha na Najeriya kaf, babu. Amma ko wata 3 da ya wuce an yi launching satellite, amma duk ane ne don a ci kuɗinmu kawai. Ya za a ce ƙaramar ƙasa irin Nijar nan tana da ire-iren waɗannan abubuwan kuma suna aiki? Ghana suna da waɗannan abubuwan suna aiki. Me yasa mu nan abin ba zai aiki ba? Ina fata an gane. Waɗannan abubuwa ne na fasaha, tuni su Larabawa suna da su. Waɗannan abubuwan ne aka juya yanzu suka shiga cikin na'urori. So kuma ba wai wasu abubuwa ba ne fa waɗanda za ka ga cewa a'a, kawai ƙasar ta riga ta mutu ne kawai. Wani sai ga cewa dan menene za a yi budget abin miliyan 100 ne, sai a sa biliyan 1. To da sai a cire miliyan 100 ɗin, sai ce a'a, duka zai kwashe ta gaba ɗaya, shi bai so a yi ne kawai. Shi yasa sai lokacin da aka zaɓi shugabannin da suka dace da ƙasar, sannan ɗan ƙasar zai ji daɗi. Ina fata an gane. Amma waɗannan abubuwan ba sa aiki a nan ko kaɗan, ba sa aiki. Amma an ka tafi ƙasashe ga sunan irin nan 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 Nijar, nan nan ƙasar Cote d'Ivoire, nan nan ƙasar Ghana, sai ga duk waɗannan abubuwan suna aiki. Nan nan Cotonou in ka shiga, sai ga duk waɗannan abubuwan suna aiki. Amma nan shikenan, komi namu kawai shikenan ya lalace. Kuma kullum a fito a yi ta mutane ƙarya, a yi ta mutane ƙarya, a yi ta mutane ƙarya. Ina fata an gane. Don haka sai an samu mutanen da jagoranci suke so su yi na gaske, leadership suke so su yi, ba wai rulers ba, ba kawai waɗanda so suke su yi mulki kawai saboda su samu wani abu out of wannan ainihin mulkin ba. Waɗanda za su zama suna son su gyara ƙasa ne. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka.